Ya zo wannan wuri ne domin ya jehi tsuntsu da dutse ɗaya. Wannan gaskiya ne. Barka da sallah, kuma ya gabatar da ɗan takarkarinsa. Mu abu da muke fata, duk wanda Allah Subhanahu Wataala ya ba, muna biyayya zuwa gare shi. Mun san cewa mulki daga Allah ne, Allah shi ke bada mulki. Duk wanda Allah Subhanahu Wataala ba, Allah ya riga ya rubuta. Mu dai mun hito ne kawai, amma turar da Allah Subhanahu Wataala ya ba Dauda Zamfara, Allah ya fidda wanda zai ciya mana Ƙauran Namoda Local Government, amma ba a faɗi sunan shi ba, sai dai kowa ya fito a lalaba. A wannan jawabi, jawabi ne mai kyawu da ya yi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya sa wannan tafiya tamu ta zamanto tafiya ce mai albarka, tafiya ce ta amana, tafiya ce ta gaskiya da kuma haɗin kai a wannan tafiya tamu. Allah Subhanahu Wataala shi mai mu lafiya. Wassalam, ku fita lafiya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. Wannan taro da muka zo, Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ya ba mu nasara a cikin wannan tafiya. Dukkan matsalolin da a cikin, Allah ya kawo mana da su. Dukkan nasarar da a cikin, Allah ya tabbatar mana da ita. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana wannan honorable. Allah ya sa duk inda ya aza hannunsa, Allah ya aza nasara a wurin. Allah ya sa duk inda muka taka kawo mu aza nasara a wurin. Duk abin da zai zamo sharri gare mu, Allah ya kiyaye mana gare shi. Duk abin da zai zamo alkhairi gare mu, Allah ya tabbatar mana da shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan 'yan takarkari baki ɗaya guda biyu, Allah ya ba su nasara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم برحمتك أستغيث أغث يا الله يا علي يا عظيم. Waɗannan 'yan takarkari, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka ba mu nasara a ciki. Allah ka fi mu sanin waɗannan 'yan takarkari. Allah, duk wanda zai zama mana alkhairi, Allah ka bashi. Duk wanda zai zama mana alkhairi, Allah ka bashi. Allah, duk wanda zai zama mana sharri, Allah ka kawar da shi. Allah, duk wanda zai kawo mana ci gaba a yankin mu, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk wanda zai kawo mana wata matsala a yankin mu, Allah ka kawar da shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi rahmatika astaghithu aghith ya Allah ya azim. Wa rafa'nahu makanan aliyya, wa rafa'nahu makanan aliyya, wa rafa'nahu makanan aliyya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Mai girma wakilin shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda, masu girma EXCO na Ƙauran Namoda, masu girma EXCO na Ɗan Isa Ward, elders na local government da na ward, assalamu alaikum. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana muka kawo barka da sallah a cikin wannan gari, a wannan gida na shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda. Mun yi amfani da wannan dama, wakilin shugaban jam'iyya ta PDP ta Ƙauran Namoda, wanda yake mun kawo, da Allah jama'a saurara. Jama'a, mun kawo ziyara ta musamman, gaisuwar sallah a wannan wuri. Bisa ga wannan muka yi amfani da wannan dama, muna tare da 'yan takarkarinmu masu neman shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Akwai Honorable Bashar Muhammad Dogon Kaɗe, akwai former vice chairman Ƙauran Namoda, Honorable Sani Bello Sani Dogon Kaɗe, a matsayin shi kai ne yana biɗa wannan kujera, wanda yake muka taso gaba ɗaya tare da EXCO ɗina da al'umma da suka yi musu rakiya, muka zo a wannan wuri domin mu jehi tsuntsu biyu da dutse guda. Wanda yake mun amfani da wannan dama, mai girma wakilin shugaban jam'iyyar PDP, domin mu zo mu kawo wannan kokon bara namu da kuma gabatar da application na waɗanga 'yan takarkari. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar mu da mafificin alkhairi. Wanda yake ko da yake ba mu tarar da shi shugaban jam'iyya ba, da yake ya ba mu lokaci a yau za mu zo mu tarar da shi, sai ga uzurin tafiya ya same shi. Muna roƙon Allah shi mai kai mana shi lafiya. Bayan wannan, muna tabbatar maka da cewa waɗannan 'yan takarkari da Allah ya sa suka fito a cikin ward guda suka fito, kuma mutane ne waɗanda suka cancanta da wannan kujera idan Allah ya ba su. Sannan kuma ina kira ga 'yan takarkari su sani Allah shi ke ba da mulki. Ba wai submitting form ba shine tabbatar da cewa ka samu shugabanci. A koma gida a nemi al'umma. Wanda yake idan kun dibi ita siyasa abu ce wadda yake mulki abu ne na Allah, sai ya ga dama wanda yake ba. A lokacin da muke lallashin wannan jam'iyya, mahaukata aka ce muna. Wanda yake nan muka taru da tare da ku, ɓoyo muke yi. Idan muka koma world level, ɓoyo muke yi. Yau ga Allah albarkaci wannan jam'iyya, Yau ya kawo ta, al'umma suna tururuwa zuwa akanta. To muna fatan wannan zaɓe da mun yi gada Allah shi bar gwamnatin jihar Zamfara da dubararta. Ya Allah ka kama mata, Allah ka sa sanadiyarta a samu zama lafiya a wannan ƙasa ta. Wanda yake mu a ƙasar Ɗan Isa mu mun san muna cikin tashin hankali. Don haka muna kiran da sabon gwamnati za ta zuwa, za ta ba muhimman tsaro muhimmanci, wanda yake shine talaka suka jajirce suka zaɓe ta ba don komi ba, domin yau idan talaka yana zaune lafiya zai je noma, ya yi kiwo, ya zo kasuwa hankali ne kwance, ba zai damu da gwamnati ba. Amma yanzu idan kun diba, talaka yau ba abun da yake ɓaci sai gwamnati. Talaka ba abun da yake ɓaci sai gwamnati kawo mai agaji. Duk lokacin da gwamnati ta kawo ma talaka agaji, to an samu matsala. Domin mi? Talaka shi ke kai ma gwamnati agaji. To ya an waye gari yau talaka gwamnati yake nema ta kawo mai agaji, kaga an samu matsala. A mai girma makasadin wakilin shugaban jam'iyyar PDP, muna tabbatar maka da cewa waɗanga mutane da ka gani akasarin su duk mutanen Ɗan Isa Ward ne. A kan farin ciki da suke ciki suka rako 'yan takarkarin su tare da kuma esco ina ne amfani da su muka zo domin mu kawo ziyarar sallah, barka da sallah, domin mu kawo barka da sallah. Bisa ga wannan muna ƙara godiya ta musamman. Amma kafin in aje wannan turo magana, sai mun kira da jam'iyyar mu wadda yake jam'iyya ce wadda ya Allah albarkata a cikin wannan ƙasa tamu. Muna roƙo Allah ya taimake. Power! Power! Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah ka tabbatar mu da maficin alkhairi. Waɗanda suka zo a wannan suka yi tattaki daga garuruwa iri daban-daban suka riko 'yan takarkarin ga Allah mai da su gida lafiya. Esco ɗina su kansu Allah ka mai da su gida lafiya. Mu ma da muka zo muka rako muka zo wannan ziyara, muna roƙo Allah mai da mu gida lafiya. Allah tabbatar mu da mafificin alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kun ji jawabi daga shugaban tahiyar PDP na Ɗan Isa Ward, Honorable Alhaji Sani Muhammad Dan Baba, Walin Dogon Kaɗi. Kamar yadda ya bayani wakilin shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government, wayan ga 'yan takarkari da haka sun fito mun zo tare da su, sun san ƙalubalen da muka fuskanta, sun san abin da ƙasar Ɗan Isa take ciki. A wannan abu ba wanda za mu ɗauko dogon tarihi ba ne, shi yasa ga mun kwaso kwanmu da kwarkwata. In ka duba duk yare ne matasa, duk youth ne. To muna fatan Allah ya tabbatar muna da alheri. A wanda za mu gayyato mai jawabi na gaba game da wannan tafiya, kamun mu gayyato 'yan takarkarinmu, za mu gayyato shi wanda ya gayyato shugaba mai tafiya, Alhaji Aliyu Jadda mai jama'a, domin ya ƙara yi mana bayani abubuwan da suke tafi tare da shi. Salamu alaikum.
Wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa zaɓe mai tsafta ba, wato irin zaɓen Dauda Lawal Dare wanda aka yi a wannan tenuwa 2023. To muna roƙo Allah ya sa ya duba, ya hanga, ya auna. Allah Ubangiji ya sa kuma wannan abu ya zama mana alkhairi. Ina matuƙar godiya ga wanda suka rake mu da kuma suka rake ainihin ɗan takara ɗaya. Muna kuma yi ma kowa addu'a yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu lafiya. Muna yi ma kowa addu'a, duk abin da muke haufi Allah ya muna maganinsa. Muna yi ma kuma kowa addu'a ta fatan alhairi, Allah ya saka mai da alhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A nan ya kamata in takaita saboda akwai maganganu da yawa. Na gode, na gode. Mai magana Alhaji Aliyu Muhammad mai jama'a, wato Ɗan Isa, Ƙauran Namoda Local Government. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Da haka da mun ka zo da su, mu hannunta mashi saƙon da mun ka zo da shi tare da Esco Kanawat da kuma al'umma da suka rako 'yan takarkari a gabansu. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Jama'a Ɗan Isa, assalamu alaikum. Chairman na ward Ɗan Isa da esco nashi da attajirai, manya-manyan attajirai Ɗan Isa na ga duka sunan dai. Da sauran dai jama'a na Ɗan Isa, assalamu alaikum. Da yake na yi farin ciki 100% ganin ku haka, kuma na yi murna 100% ganin irin yadda kun ka zo haka. Kuma Ɗan Isa tun muna 'yan ƙanana muke tarihin ta wallahi.
Domin mun san local government ɗin Ƙaura ba waɗanda ta shi Ɗan Isa, ba wadda aka gaba gare ta wallahi tun muna yan ƙanana, bare yanzu muna a kanan. Bayan haka, mutanen Ɗan Isa, zaɓen da an kai yanzu, abinda muka tuna ne namun esco kesin da mun kai ba sama ga Ɗan Isa. Bisa ga hakan ga, ni wallahi sun matallahi da na ga mutum Ɗan Isa ko ɗan APC ko ɗan PDP, abin da ka ɗauke shi ɗan uwana. Ko ina ne duk duniya, duk inda na shiga na ga mutum Ɗan Isa, aka ce mutum Ɗan Isa ne, ga irin ga karramawa da sun kai ga tahiyar PDP. Don hakan ga ba mu da wani, duk abun da mutum da aka kawo mun an ga ce mutum Ɗan Isa ne, wallahi mu muna ba shi goyon ba 100%, 1000%, domin mun san abun da mutum Ɗan Isa ya yi. Ni gaba kyautu nake, amma na san unhwanin mutum Ɗan Isa, kuma na san me aka ce ma Ɗan Isa. Bisa ga hakan ga mu, ni da esco ɗinmu, muna ba mutanen Ɗan Isa goyon baya 100%, 1000%. Bisa ga hakan ga mu kusa in cewa da kuka hito daga ƙauye, mu ma haka ƙauye muka hito. Kuma duk inda mun ka taso, mu mutanen ƙauye muna son mu jagoranci ya hito daga cikin ƙauye, ba daga cikin garin Ƙaura ɗaya ba. Don hakan ga mu tun da ƙauye muke, ƙauye kuke, muna ba ku goyon baya duk esco na ƙauye 100%, wallahi 1000%. Bisa ga hakan ga wanga zuwa da kun yi, Ubangiji Allah shi mai da ku gidajen ku lahiya, kuma Allah shi saka muku da alheri. Kuma mu muna ba ku goyon baya 100%, 1000%. Kuma mu duk wanda an local government ɗin Ƙaura, dan local government ɗin Ƙaura ya san abin da aka ce ma Ɗan Isa wat, ba sai an faɗa mishi ba. Don hakan ga mun san ku, mu wallahi tun lokacin yannan mu da uwayen mu muka ji ana cewa in ba kawo kura Ɗan Isa ba to baka ci Ƙauran Namoda ba. Kuma mun gani yanzu da muke cikin abin ga tahiyar ta siyasa, mun tabbata mun ga nan ma idanunmu, don mutum ba a kawo mashi kura Ɗan Isa ba, mun san wallahi aikin banza ne duk abin da aka yi. To don hakan ga muna ba waɗanda 'yan takara naku goyon baya 100%, kuma mun yi murnar wannan abu da kun kaito da shiya, kuma mun ji daɗin shi 100%. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi ba mu nasara bisa ga wannan tahiyya da kun kaito da ita. Azza salam, Allah ya saka muku da alheri.
Sai ka tashi. Kuma ba ya siya mun Honorable Bello Sani, za mu ba da application ɗinai da wakilin mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Dogon Kaɗe. Bismillah. Wannan shine application na farko wadda muka fara ƙaddamarwa da shi ɗan takararmu, wato Honorable Bello Vice Dogon Kaɗe, Honorable Bello Sani. Application ɗin shi ne wanda yake mun yi submitting ɗi ne a wannan wuri. Sai ɗan takara ina Vice, bismillah. Da Allah wani ya tashi nan. Riƙa mana nan ka sa albarka. Super, super. Masha Allahu, application ne na Honorable Bello Sani Dogon Kaɗan neman tsayawa takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda kenan, yayin da ya ƙaddamar da shi a gaban shi wakilan mai girma ciyaman na fati na Ƙauran Namoda kenan. Muna roƙon Allah ya sanya albarka, Allah ya sa alkhairi. Assalamu alaikum. Honorable Bashar Muhammad Dogon Kaɗe, shi ma alhamdulillah za mu bismillah za mu ƙaddamar da shi ga shi shugaban mataimakin shugaban jam'iyyar PDP, wato Bello Sakajiki, vice chairman na PDP. Wannan shine application na Honorable Bashir Muhammad Dogon Kaɗe a lokacin da yake ƙaddamar da application ɗi ne daga hannun mataimakin shugaban jam'iyyar PDP ta ɗan ta Ƙauran Namoda kenan, wato Bello Sakajiki. Muna roƙon Allah ka sanya albarka, Ubangiji Allah ka kawo alkhairi, Allah ka tabbatar da mu a cikin wannan tafarki mai albarka. Assalamu alaikum, Allah ka sanya albarka.
Application, kamar yadda muka kaddamar da application na waɗanga 'yan takara guda biyu da kuma yawon sallah da EXCO na ward Ɗan Isa suka kawo. To alhamdulillahi, ga shi shugaban jam'iyyar PDP, wato Bello Sakajiki, shi kan shi ya iso yanzu kuma ya karɓi waɗanga application ɗin da muka yi submitting a kansa. Muna kuma roƙon Allah kamar kai mana shugaban jam'iyyar PDP lafiya a irin tafiyar da yi, wanda yake za mu hannunta turin magana da shi kan shi shugaban jam'iyyar PDP, wato wakilin shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauren Namoda, wato vice chairman na Ƙauren Namoda kenan, Alhaji Bello Sakajiki.
A samu wannan lokaci na 'yan takarkarmu guda biyu daga Ɗan Isa suka zo suka kawo mana application nasu. Farko dai muna godiya ga Allah. Wannan alama ce ta nasara, domin Allah ya ɗauki mulki ya ba Dauda. Wannan da ba da Dauda bai samu nasara ba, haka duk ba ta faruwa. Wannan mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An waye gari cewa ba mu cin zaɓe, an yi ɗumuwa, amma Allah shi ne shi Allah kuma ya ba da mulki ga Dauda. To 'yan takarkar nan guda biyu da Allah ba mu Ɗan Isa wa duk gida ne gare mu, ba jayayya. Ina son ku fahimci abu guda: duk wanda Allah ba cikin ku, a zo a mishi biyayya. Ba ma duk inda abu ne ta yi, dan Allah duk annabi ayi biyayya. Biyayya ta gaba, domin mu san cewa komi na Allah ne, kuma Allah ya saukar da aya ta ja Zamfara, mutum ya gane ba jayayya, komi duk abu guda ne. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara kawo mu zaman lafiya Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Kullum kuma mu dage da addu'a, Allah ya taimaki Dauda Lawal Dare akan nasara, domin in yi nasara to alhamdulillah ta kowa ce. To sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da shi mai girma cewa ya tahiya ya kira ne ya mun bayani, kuma alhamdulillah muna roƙon Allah da alheri. Kuma mai girma ciyaman Wali Ɗan Isa ya taka rawar gani, domin yau ya ma kowa muna gore, don ni wallahi na ji daɗi sosai. Na ga jama'a barakallah, kuma alhamdulillah matasa da uwaye da na ga su barakallah, wallahi alhamdulillah. Don haka shi ya yi kowa jin daɗi wanga wuri yau ɗin ga iko ne ya ƙasa da aya ta. Don haka mai girma chairman, Allah saka maka da alheri. Wannan tabbas ya yi ka ta jama'a ka girma da arziki, domin abin da suka kare kuma ƙara hankuri da jama'a kusan koshi ka gade shi kuma ƙara. Don haka Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya, alhamdulillah.
Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad katimul anbiya'i wa imamul mursalin, sayyidina wa nabiyuna wa habibuna maulana annabi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma vice chairman party na Ƙauren Namoda Local Government, mai girma chairman party na Ɗan Isa Ward, da sauran escort da sauran elders da sauran duk wasu ka wannan rakiya, ina muku barka da zuwa, kuma ina muku barka da wannan lokaci mai tarin albarka. Ina miƙa gaisuwa ga duk wanda ya zo wannan wuri, kuma da fatan alkhairi, da fatan Allah sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Abin da ke son yi bayani a nan abu guda ne zuwa biyu. Na farko, maganar da muka sama a nan ba mun zo, alhamdulillah mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda mai girma baya sai ya bayani cewa Ɗan Isa Ward ya ga cewa lalle iga munan mun zo kwanmu da kwarkwata, samari da matasa da dattijai, mun rako mai girma ciyaman, kuma mun zo a wannan wuri da mai kaddamar da wannan ƙudurruka namu da muka zo da shi a wannan yanki namu. To muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan zuwa namu ya zamanto alkhairi a wannan tafiya tamu. A bayani na biyu kuma, kamar yadda ya zo wannan wuri ne domin ya jehi tsuntsu bai dutse ɗaya, wannan gaskiya ne. Barka da sallah, kuma ya gabatar da ɗan takarkarinsa. Mu abu da muke fata, duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba, muna biyayya zuwa gare shi. Mun san cewa mulki daga Allah ne, Allah shi ke ba da mulki. Duk wanda Allah subhanahu wataala ba, Allah ya riga ya rubuta, mu dai mun hito ne kawai. Amma turar da Allah subhanahu wataala ya ba Dauda Zamfara, Allah ya fidda wanda zai ciya mana Ƙauren Namoda Local Government, amma ba a faɗi sunan shi ba, sai dai kowa ya fito a lalaba.
A wannan jawabi, jawabi ne mai kyawu da ya yi, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan tafiya tamu ta zamanto tafiya ce mai albarka, tafiya ce ta amana, tafiya ce ta gaskiya da kuma haɗin kai a wannan tafiya tamu. Allah subhanahu wataala shi mai mu lafiya. Wassalam, ku fita lafiya.
EXCO PDP Kaura Namoda Local Government da others council elders da sauransu, chairman Dan Isa Ward, PDP chairman Dan Isa Ward, EXCO nashi da sauran jama'a duka waɗanda annan yanne, ƙanne, ɗiya, abokan arziki, assalamu alaikum. Na riƙa wannan turin magana domin ni kaina in ƙara godiya ga bisa ga halin da na ga Allah ya haɗa mu a nan wurin. Wurin nan in mun diba kusan in ce dukkan mu Ɗan Isa Ward. Alhamdulillah. To ko dai ba a faɗa ma kowa ba, mutane za su tabbatar da Ɗan Isa Ward muna tare da haɗin kan kanmu. Mun zo ne da abubuwa kamar yadda mai girma wali ya faɗi. Mun zo da abu biyu. Mun zo mu yi ma chairman na Ƙauran Namoda Local Government na PDP da sauran jama'a Ƙauran Namoda gaba ɗaya barka da sallah. Sannan mun zo da ƙudurinmu na mu gabatar da kanmu na buƙatunmu na neman matsayawa, neman tsayawa, neman shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda Local. A ba wai don mun ce mun yi kowa ba ko kuma ban kai kowa ba ko menene, a'a, buƙata ce domin ganin wasu abubuwa waɗanda sun kamata mu yi haka. Don haka muna nema ga Allah da kuma jama'a, ko ba haka ba? Sannan muna kira ga mu kanmu da sauran jama'a ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda da nuna da diba muna waɗanga abubuwa waɗanda muka zo da su domin biyan buƙatar jama'an Ƙauran Namoda da kuma mutanen ƙauyuka mu kanmu. Saboda hakan ga ba wani dogon jawabi zan yi ba, da nan ne zan takaita in nemi Ubangiji Allah ya tabbatar muna da alheri da kariya ga ƙasar mu Najeriya, jihar mu Zamfara, zuwa da Ƙauran Namoda Local Government har zuwa ga ƙauyukan mu. Sannan muna addu'a ga Allah gada ya bar Dauda da dubara shi, Allah ka aza shi ga dubara ta hikimar mulki cikin jihar Zamfara wanda za a yi mu gode mu kan 'yan jama'iyya da sauran ma 'yan adawa da ma wanda bai san abin da aka yi siyasa ba. Don haka ina kira da jama'a mu ci gaba da addu'a ga kanmu da sauran jama'an mu ga ƙasar mu baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ba mu sa'a.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم. Allah ya maida mu gida lafiya, yadda muka zo lafiya Allah ya mai mu da mu lafiya. Allah ya biya mana waɗannan bukatoci baki ɗaya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma cewa ma Allah ya dawo da shi lafiya. Ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli shay'in la ilaha illa anta astaghfiruka ya Allah ya ali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Ƙaura tamu ce, Dogon Gada tamu. Ina ne?